Mahu an gama. أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. من zama mun samu kwanaki wanda mun samu dama Allah ya sa in yi karatu ba saboda rasuwa da aka mana. Muna roƙon fatiha ɗaya, ƙul wallahu sha ɗaya, salatul fati 10. Allah ya naura wa al'umman manzala gabaki ɗaya da duk wanda ya ji wannan mun yi shi wa al'umma ne, Allah ya karɓa. Saboda jinkirin da muka yi, to al'umman annabi gabaki ɗaya Allah ya sa musu albarkan sayyidina Rasulullah. Muna zama na 262 a yau. Mun shiga mun yi magana na makamin ma'ana al-muqawwalina, maratib na manzala, na sanin manzala. Akwai masu makamin ƙaulu, akwai masu makamin ibada, akwai masu makamin akhlaq, akwai masu makamin ahwalu. Wannan su ne muka raba muka yi magana a kansu. Masu makamin aƙawalu na Rasulullahi, aljanna ita ce Sidratul muntahansu, su shiga aljanna, shine malaman zawahiru kenan. Makamin ubadu su kuma yusni alaihim rabbu, Ubangiji zai musu yabo ranar tashin kiyama. Su ma 'yan aljanna ne duka, amma akwai ƙari wannan a ranar tashin kiyama za a tallansu. Su ne ubadu masu aiki. Akwai kuma mukamin arifai, to na shi ne gaya. Yana daga cikin gaya na cikin arifci. Arifai su kuma suna magana ne akan ahlaqu rasulullahi. Gaya mashiga kenan na shiga wato tudun mun tsira, su ne ake kira makamin jonuwa da yanayin tsarin tafiyan annabawa.
Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasunu ulaika rafiqa. Akwai masu makamin ahawalu na Rasulullahi, su ne suka samu tamkini da subuti na samun tajallin Ubangiji cikin hadaran ƙudisiya. Allah kai mana. To yanzu mun yi fassaran, kaga alaika ne, bika laka minka alaika, bika laka minka alaika, salatin da ya ɗauko kenan. To alaikan a kansa ne ake magana. To sai ya ce wa alaika, bika minka ilaika wa alaika, shine inaya ta Ubangiji, yanda Allah yake lura da manzan Allah. Inaya yanda Allah yake lura da manzan Allah. Kaga inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, inaya ce na kula. Wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha. Kaga inaya ce na Ubangiji madaukakin sarki, ya farlantawa kansa, ya farlantawa kansa duk wani ɗan adam shi zai ciyar da shi. Wai za ja aka ladina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi kenan rahama. Kaga wannan imkani ne, tamkini ne, tamkini ne. To kuma daga wannan sai kaga Allah yana cewa ma yubaddil qawlu ladayya, ba sa canzawa. To duk wayannan kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Duk wannan shiddatul itina'i ne, yanda yanayin damuwa ne da manzala, yanda Allah ya damu da halitta. Qawlu wasallim alaihi, ka gane, bika minka alaika wa alaika, bika minka, bika minka laka wa alaika. To wasallim alaihi, kai salati wa manzala salaman taman aman shamilan, sallama tami mai gamewa shamili. Wa ma'anar salamu hahuna, abinda ake nufi da yin salati sallama wa manzala, huwal amanu min Allah ta'ala li habibi, shine Allah ya amince da manzala. Amanun, Allah ya ɗauke wa manzala duk wani abin da zai tsorata da annabi, Allah ya ɗauke masa. Min kulli ma yujibu tashush, duk wani abin da zai sa motsi au tanqisin ko na ƙasa, au na tanqisin ko koma na ƙasan ko tauyewa, fil hazil ajili aw ajilin, cikin wani rabo na duniya ko na lahira, an tsare manzo Allah. Qawlu salamun ken tamman, yani muhidan bi jami'il umuri, an kewaye komi, muhidan bi jami'il umuri, an kewaye dukkan al'amari, la yaqa'u lahu tashwishun, babu wani tashwishi da zai taɓa annabi, wala tanqisin ko na ƙasa, fi jami'il umuri, cikin dukkan lamari. Shine a tamman, abin cikakke ke, kamar a cika kwalban nan da ruwa, ba ƙari, bayan da zai ƙaru. Ba a yau ba za ka buɗe kwalban ba balle ƙaru, iya yadda yake da a cike yake. Ta haka manzala ya fi haka cika, babu abin da za a ƙara annabi ta ko'ina. Ruƙodu aman shamilan ma'dufatin, aman shamilan, shamilu da amu ma'dufun littafni ni fil ibarati, saboda fannantuwa cikin ibarorin duk ana kiransu shamilan, shi ma abin da ya tare. In aka ce aman ya tare, shamilan shi ma ya tare. Ƙauluhu da ya faɗa li'anwa'i kamalati ƙudsika, da nau'in kamalati, kamalan ƙudsika, tsarkakanka, yani annahu zikira hahuna, An ambaci shi a nan umuman salami, wato gamewan sallama, wa shumulihi, da tattarewansa, li'annahu shamilun, domin shi ya zamo shamilun, maɗaukaki ne, li jami'i kamalatul qudus, saboda kamala na qudsi, wa huwa wuruduhu min Allah, shine zuwan abin daga Allah, min hadarati zati, daga hadaran zatin Ubangiji. Kaga shamilul jami'i kamalatul qudusi, ya tattare ga dukkan kamala na tsarkaka, shine wuruduhu min Allah, yadda abin zai zo daga Allah, min hadarati zati, daga hadaran Ubangiji. Fa innaha, ita, mushtamilatun ala jami'i wujuhin qudusi, ta tattare akan dukkan fuska na tsarkaka. Ƙaulu da'imina muttasilina, da'iman muttasilina, mai saduwa. A tambihu fadakarwa hahuna a nan lissalatu wassalam da'imina, ayi salati ya sallama ya zamo tutur ta tabbata. Wa ƙaulu muttasilina, yana mai saduwa, rafa lima yuhamu, an ɗauke abin da zai gigitar, fiddawami, a cikin dawama, an ya ala marratan, a ce wata rana yayi waya kada ukura, wannan lokaci kuma bai yi ba, a'a, babu haka. Su mai wudu dawami, sannan ya dawo kan dawama haka. Fa haza dawamun, in aka samu abu mustamirri babu in kiɗayi, to ya zamo dawami kenan. Sun a dafa alaihi bi ittisali, sai ce kuma muttasilina, kaga ittisali da yana la ya faragu zalika, ba yanda zai karkaɗe wannan hatta lahazatan wahidatan, ko da lahaza so ɗaya, fi hazal ittisali, cikin wannan saduwa, li'annahu muttasilun ba'dahu bi ba'din, domin ya hadu shashinsa da shashi. Qauluhu, ya ce ala khalilika wa habibika, khalili baji daɗi, wa habibi masoyi, min halikika, daga cikin halittanka. Qauluhu da ya ce alhalilu, me ake nufi da alhalilu? Wal habibu, me ake nufi da habibu? Ya hata huna adaful bayan, yana nuna adafi ne na bayani. Wal muradafati, kuma kalma ce muradafa. Yakunu habibu, amma bambancin habibu, yakunu habibu huwa halilu, halilu yana zama shine habibu. Kaga Shehu Ibrahim yana cewa halilun habibun tamma ma'an wa suratan, habibun halilun, in aka ce maka habibu halilu, to tamma ma'anan, ya cika ma'ana, wa suratan, kuma sura ta cika. To can sai ka ga yadda ake canzawa, kuma akwai mugayar, akwai bambanci tsakanin habibu da halilu. Shine malaman tafsiri kamar Imamu Ashfa ya ce shi halilu sai ya tambaya Allah ke ba shi, amma shi habibu shi ba sai ya tambaya ba. Eh, bambancin su kenan. Eh, bambancin halilu sai ya ce, sai ya roƙi Allah, wala tukhzini yawma tub'asuna yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salimin. Ka gani? Eh, wala tuhzini, sai Allah ya shi halilu kenan kujera. Amma habibu sai ka ji Allah ya ce laqad ina fatana laka fata mubina li gafiran laka Allah ma taqaddama. Shi ba sai ya tambaya ba, za a bashi. Shi kuma halilu sai ya tambaya a bashi. Eh, to wannan bambancin halilu da habibu kenan. Wa tamilu magayarati, akwai mugayara. Wayin kulna bil mugayarati hauna, Idan mun ce akwai mugayara a nan, fal muradu bil halili, abinda ake nufi da halil, allazi yahtassu bi asrarihi, Allah ya keɓance shi da wasu irin asararai. Yusrahu bi asrarihi, an yassare masa da sirrori an jami'a khaliqihi, ga dukkan halittansa. Fala yu'rafu asraruhu ghayruhu min al khaliqi, ba wanda ya san abin da aka keɓance shi da shi na daga sirrinsa daga cikin halitta. Amma wal habibu, shi ko habibu, huwa allazi yaksuruhu fil badin nafsi, shi kuma sirrin da aka yi ya fi na halilu yawa fi baɗin nafsi. Kaga falaisa inda fil khalqi habibun yu'adiluhu, babu wani in aka kira mutum da habibu da halilu, to habibun yana falaisa inda fil khalqi, Allah ba shi da wani a cikin halitta habiban, wani masoyi yu'adiluhu wanda zai daidai da shi, babu shi. Fadalan an yakun ahabba ilayhi minhu, balle a ce ya fi son ga mu ce ga manzala ga Annabi Ibrahim. To yadda Allah yake son manzala ya sha bamban da yadda Allah yake son Annabi Ibrahim halilu. To kaga halilun habibun kenan. Eh, eh, halilun habibun kenan. Saboda shi ai habibu Allah ai matsayin hubbu 10 ne. Hubbu 10. In aka ce maka habibu 22 ne. 22 ne, maratib ne, magana ne, magana ke. Eh, to manansa shi kadai Allah yake so. Kowa in ana son shi to ya biyo bayan habibu ne. Eh, kowa in Allah yana son shi ya biyo bayan habibu ne. Kaulu adada ma fi ilmika alqadimi, adadin abin da ke cikin iliminka alqadimi, ma'ana salli alaihi ya rabbi, Allah kai salati wa manzo Allah, wa sallim kai sallama alaihi ga manzo Allah, adada ma fi ilmika alqadimi, adadin abin da ke cikin iliminka tuntuni. Fa yana ihadatul ilimi, to kuma a kewaye ilimin Ubangiji la gayata laha, bai da iyaka. Faka zalika, saboda ka salli alaihi ya rabbi, Ubangiji kai salati, salatan, salati muta'addidatun, wanda take da yawa, ala adadi ma ahada bi ilmul ilahi, gwargwadon abin da ilmul ilahi ya kewaye. Nawa ne? Babu. Salli alaika, salli alaika ya rabbi, adada ma fi ilmika alqadimi. Wa qawlu wa amimi fadlika, da gamewan fadalanka, ma'ana salli alaihi ya rabb, Allah kai salatu wa manzo Allah, wa sallim alaihi, kai sallama, adada ma hada bihi ilmika alqadimi, gurgudan abin da iliminka ya kewaye. Wala adadi ma masau fadluka lazim, da gwargwadon kuma abin da ka taba, fadalanka ta taba mai girma. Wal muradu bihi, abin da ake nufi jami'i al'alami, dukkan alam, tunda ba abin da fadalullahi bai taba shi ba. Min awwalihi ila akhiri, daga farkonsa zuwa ƙarshensa har kiyashi. Wa jawahiru wa araduhu, ko jauharinsa ko araduhu, abubuwan da ke bijirowa. Fa inna jami'a wujudi, fa inna jami'a wujudi, dukkan wannan kasantuwa bi fadlillahi, da fadalan Allah ne. Wa amada, Yayi masa madadi na baqa'uhu, wanzansa, min fadlihi, daga fadalansa, subhanahu wa ta'ala, ya tsarkaka ya ɗaukaka. Ma hunaka ila mahad fadlihi, da abin da ke nan zuwa tsantsan fadalansa. Ƙaulu, faɗinsa, wa tub anna, Ubangiji ka karɓa tubanmu, bi mahadi fadlikal karimi, da tsantsan fadalanka alkarimi mai girma. Su marajal musalli, sai mai salatin ya dawo da baya. Fi talabin niyabati fi salati alahi, Allah ka yi salatin, mu ba za mu iya ba, ka yi mana salatin, ka yi salati wa manzala irin salatin da ya cancanta ka yi masa a haƙƙinka, amma da sunanmu. Eh, mu ba za mu iya. Wannan ba wanda suka san Annabi Muhammadu ba, saboda ba a iya ba wa manzan Allah haƙƙi a ɓangaren salati, ba ya yiwuwa saboda ba a sani ba. Sai a ce sai a roƙi Allah ya yi salatin a madadinmu, ma'ana ka yi mana godiya. Shine walau annahum izalamu anfusahum ja'uka. Idan muka zo nan gurin sai mu ce Allah ba za mu iya faɗawa manzo Allah, Allah ba za mu iya faɗawa Allah daga mu sai shi ba, amma mun faɗa, mun baka amanan kanmu, kai kai. Shine fa abin, kuma shine sirrin addinin. Sai ƙoƙoluwa ta kai tukunna da ka idraki, ko malaman kan su nuna maka ga yadda ake yi, amma ba ka ba sai ka faɗi. Sai ka ce a kai a barka da Allah kawai za ka tuba, shi kenan sai a barka. Eh, ku ta fama. Eh, eh. To a nan rajal musallifi talabin niyabati fi salati alaihi, mai salatin ya nemi a dawo ɗalabin niyabati manzo Allah, Allah ya yi niyaba fi salati alaihi, cikin salati wa manzo Allah. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah kallafa ibadu bi salati ala habibi, Allah ya kallafa dukkan bawa yayi salati wa annabi. Eh, dukkan bawa wajibi ne kai salati ko ɗaya ne, ɗaya wajibi ne. Shine malaman duniya suka ce dole kai salati ɗaya wa annabi Muhammadu. Dan sauran kuma ganin daman ka ne, in ka ga dama ka ƙara, in ka ga dama kar ka ƙara, amma kai salati ɗaya. Eh, to wannan takalifin da Allah ya ɗora, ya za a yi mu biya dan ba mu iya salatin ba? Shine fi qauli inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hasu talabtana, Ubangiji ka nema a gurin mu, ya rabbi bi salati alaihi, ka nemi mu yi salati wa annabi. Fa nub anna anta fi zalika, Ubangiji kai mana niyaba tunda ba za mu iya ba, kai mana niyaba cikin salatin. Sai Allah ya ce fi zaliko salli alayka bi nafsika, salli alaihi, Ubangiji kai masa salati bi nafsika, da zatinka, niyabatan anna, dan salatin ta sadu da manzala, mu kuma ya zamo mun cika hakkin annabin. Kama tusalli alaihi bi nafsika li nafsika, kamar da kake salati wa annabin bi nafsika, da kanka, li nafsika, ga kanka. Kai mana haka, kaga salatin niyaba kenan. Wannan shine sirrin asalin salati, ba cin goruba ba, sirrin asalin salati kenan. Wa kaza fi salami, haka nan ma a cikin sallama aidan kan salati alai, wannan kamar Allah ya cika. In Allah ka nema hakan a wajensa, to ai da wanda ya yi salati iya. To misali, kaga yadda mutum zai gane inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da mala'ikunsa suna salati wa manzo Allah. Ya yi wa lazina amanu, ya ku wanda ku imani, sallu alaihi. Magana uku ne: Allahu yusalli wal mala'ikatu yusalluna. Salatin Allah daban ne, Salatin mala'iku kuma daban ne. To ya yi wallazina amanu sallu, kaga su ma daban ne. Domin salatin da mala'iku suke yi wa Annabi Muhammadu, idan an rubuta a salatinka za a baka girman dutsen Uhudu ne. Misali, a ce ladan salatinka 10 da kake yi, misali a ce za yi maka salati 10, a ƙadarta za a baka lada 10, amma kaman gidaje 10, gida 10 misali, wallahi masallala. To salatin mala'ika ɗaya ana ninka shi ne kaman dutsen Uhudu 10. Dutsen Uhudu kuma yana nan har tatar sara ne, girmansa da tsayinsa. Tsayinsa bai da tsayi a sama, amma kwancacce ne a ƙasa, ya kai ƙasa ta bakwai. Ya yi daidai da salatin ka ɗaya? To in an baka 10, to su na mala'iku ana ba su salatin ɗaya, ana ba da wannan dutsen Uhudu kamar guda 100 ne. Kaga akwai bambanci ma tsakaninmu da su a salati. Allah kai mana dan annabi. Wa ma'anar mahadu fadlikal karimi, ma'anar mahadu fadlikal karim, tsantsan fadalanka mai girma, mahadul fadali, tsantsan fadala, annahu yuradu min Allah, abinda ake nufi daga Allah, bila sababin yasbiqu, babu wani abu na sababi wanda zai riga. Qauluhu da ya ce salatuka allati sallaita alaihi, salatin kan nan wanda kai salatin wa annabi, ma'anahu salli alaihi ya rabbi minna, Allah kai masa salati minna daga gare mu, fi salatin lati sa'alnaka, cikin salatin nan da muka roƙe ka, fin niyabati annafiha, kai mana a madadin salatin. Salli alaihi tilka salati, Allah ka yi masa wannan salati allati sallata biha alaihi, wanda ka yi salati biha da ita, alaihi a kansa, bi nafsika li nafsika, da kanka cikin kanka. Fa salli alaihi, Ubangiji ka yi salati wa annabi bi misli tilka salati, da misalin irin wannan salatin, niyabatan anna, ka yi a madadinmu. Ba za mu iya ba kenan. Kaga mataki biyu ne dama, duk salati ba abin da za ka iya, duk salati ba abin da za ka iya. To wannan mataki na biyu na salatin ya sha bamban da matakin farko. Wancan inna Allahu mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu, an kira mutane karafka ne, ku yi salati wa manzo Allah, ka shiga matakin mumini. Ka yi salati wa manzo Allah, ka shiga matakin mumini. Amma ka gane Allah ba dama an ka ce Allah Allahumma salli, haka za ka ce Allah ka yi salati wa manzo Allah. Eh, Allahumma salli ala Muhammadin, haka za ka ce Allah ka yi salati wa manzo Allah. Yawa Allah ka yi. To in aka zo sai ka ce Ubangiji tun da ka umarce mu mu yi salati wa manzo Allah, to Allah ba za mu iya ba, ka yi salatin a madadinmu da sunan mu muka yi. To kaga wannan shi kuma yana gaba da wancan salatin. An gane? Na'am. Qauluhu fi mihrabi qudusika, cikin mihrabin nan na tsarkakanka, ma'anahu ma'anarsa salli alaihi ya rab, Ubangiji kai salati a gare shi, wa fi mihrabi qudusika, yana cikin mihrabi tsarkinka, bila budin anka, baya nesa da kai. Wa mihrabi qudusika, shi mihrabin tsarkakanka, Hiya hadaratu, shine hadaransa ahmadiyya. Ka gani ko? Hadaran ahmadiyya shine mihrab qudsi. A lokacin a nan ne ake fitar da shi a cikin huwiya na rabu. Allati yahmudu fiha rabbuhu, gurin da manzo Allah yake godiya wa ubangijinsa subhanahu wataala, ya tsarkaka ya ɗaukaka. Waho mihrabul qudusi. Duk wani ibada da ka gani a duniya, duk wani ibada ko a duniya ko a malawul ala ko a lahira ko a aljanna ko a ina ko a ina ko a ina, to manzo Allah shi ya fara yin tukuna, kowa ya gani ya koya, har Jibrilu. Shine mihrabul qudsi. Har Jibrilu ya kalla ne a jikin annabi ya koya. Shine wa in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Shine manzala shine farkon abdu, farkon mai bauta. Saboda haka kowa ya ɗauki bautan ne daga jikin manzala. To shine wannan mihrab qudsi qudusika a lokacin manzala ba a samu ba shi da ba wani abin da manzala sallallahu alaihi wasallama wanda za a iya gane shi waye shi a gurin, ba a gane shi. Saboda a lokacin yana cikin mihrabi qudsi, shine hadarti al-ahmadiyya allati yahmudu bi, kaga yahmudu fiha rabbahu, yana godiya wa Ubangiji. Shi yasa ina aka ce godiya, malamin su ba ya ce me godiya, me godiya, menene godiya? In an ce godiya kawai, to godiya ma'anarsa annabi Muhammadu. Saboda kaga shine waye kafi kama da han shi Ibrahim ke faɗa, ya ishe ka yabo zatuhu, zatin manzala ya ishe ka yabo, wasfatu, sifan manzala ya ishe ka yabo. Sai ci kai ka gane Muhammadu, shi Muhammadu nan fi'ilil hamdi, shi fi'ilu ne, aiki ne na hamdu, min hamdin, min hamdi ahmadin, daga godiyan ya zamo Ahmadu. Wannan shi ne in an ce maka waye Ahmadu, waye Muhammadu, to Muhammadu godiya ne, to kuma annabi Muhammadu ake ne. Shi yasa ka ce uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa samihi Muhammadan. Mahaifiyarsa abinda ta fara gani kenan, ki ce ina neman tsarin, ki ce an laƙana ma sai da tuna Aminatu, ki ce ina neman tsarinsa uizu bil wahidi. Kaga wannan ya nuna maka kaɗaitan Allah. Uizu bil wahidi, muna neman tsarin manzon Allah da Allah ɗaya. Ka gani? Allah ɗaya, haka ta ce. Min sharri kulli hasidin, daga sharrin dukkan wani mai hasada, sun masamihi Muhammadan, ki ambaci shi da Muhammadu. Ta inda za ka gane izala suna da aiki a gabansu kenan. Saboda girman falo ne suke taka manzala yadda suka ga dama. Girman falo ne, ba da sun yi girma na hankali, to da za su dinga kiyaye kalmomin da yake fita kan Harshensu akan manzo Allah. Kaga uizuhu bil wahidi. Sannan in sun ce iyayen manzo Allah kafirai ne, sai a ce to ga wani ma'arifa na biyu. Abu Talibin lokacin da Abrahatal Asharafi ya zo ya kama, ya zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Da ya zo rusa ɗakin Ka'aba ya kwashe masa dabbobinsa, sai ya zo shi ya bi dabbobin ai. Da ya bi sai Aburhata ya ce masa, ka san abin da ya kawo ni garinku? Sai ya ce, ni na zo rusa ɗakin nan ne wanda kuke ma bauta. Na zo rusa wannan ɗakin ne yadda kuke mar bauta. Sai ce, ni dabbobi na na biyu a bani kayana. Amma inna baitan lahu rabban yahmihi. Yadda na biyo dabbobi na, to Ubangiji ma shi ma in ya damu da ɗakin zai bi kayansa. Innal baita lahu rabban, ɗakin yana da Ubangiji ya hami zai kiyaye shi. Me ya nuna? Ya san Allah ɗaya ne. Ya san Allah ɗaya ne. Innal baita lahu rabban ya hamihi, kamar yadda na biyo dabbobi na, to an Allah ya damu shi ma zai bi haƙƙin ɗakinsa. Sannan abu a sunan manzala sai da Abdulmuttalibi sai da ya kawo abubuwa guda 10 wanda duk sunan annabi sai da suka bi kai. Daga ciki wannan shafa lallen nan na gemu, Abdulmuttalibi ne ya fara. Lalle a gemu Abdulmuttalibi ne ya fara, kuma ya zama sunan annabi. Sannan idan mutum an kashe shi, in an kashe mutum, mutum a ce misali wajen ya za a yi a fanshi mutum ɗaya, raƙumai 100, wannan addinin musulunci ne tabbatar, addinin musulunci ne tabbatar da abin da Abdulmuttalibi ya yi a kan mahaifin Abdullahi. Abubuwa guda 10 in mutum yana da Muhammadu Rida zai gansu gabaki ɗaya, dai annabi Muhammadu ne, Abdulmuttalibi ne fara. Arnanci ne a kiyaye, mutum ya ji ya kiyaye. To kaga lokacin da ya zo da shi ɗakin Ka'aba, aka ce masa ya zo da manzala ɗakin Ka'aba, aka ce to ya kai ka sa suna Muhammadu bayan ba wani mai sunan gabaki ɗaya cikin zuriyanku? Sai ce sammaituhu Muhammadan li hamuduhu ahli samawati wal ardi. Na kira shi da Muhammadu ne saboda halittan samai da ƙasai su gode masa. Ba cika ba?
An cika. Ina ƙara lafiya.
Wallahi yan izala suna tuntuɓe akan annabi ba ɗan ƙanƙani ba, kuma ba su san shi ba, kuma ba su yadda ba su san shi ba.
Ba su san shi.
Ba su san shi ba, ba su yadda ba su san shi ba. Sai mutum ya gama nisansa, sai wai yanzu ne an yadda da a yi tawassuli da manzo Allah. Wannan anya iyayenmu ba su gama mana aiki ba, ba su nuna mana ainihin abin da ya cancanta ba. Kwanan nan nake ganin Daurawa ya yarda za a iya yin tawassuli da manzo Allah, amma fa An yadda a yi tawassuli da manzan Allah, amma dama abin da ya sa ba a so saboda kar a ci gaba da yin tawassuli wasu ne da wasu ne. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tawassuli da wasu. Wa bi haƙƙin mamsha, Allah na tawassuli da haƙƙin almamsha, masu tafiya zuwa ga ibadanka. Masu tafiya ba annabawa ba, an yi tawassuli da annabawa, an yi tawassuli da masu tafiya. Ai, Allah ke ka samu zauna lafiya. Amma an yanke daji mai yawa don a ci mutuncin annabi, amma ba za su iya ba, sai dai Allah kuma duk zai gara mu. Eh, don duk wannan bala'o'in da suke faruwa taba annabin ne, domin ba wani abin da ya kai annabin a wajensa. Babu. Babu. In kuma za su taɓa shi, da rayuwar duniya gaba ɗaya shirme ne. Annabin dai shi ake kallo. Shi ake kallo. Allah taimake mu. Ƙaulu wa huwiyatu unsika, kaga huwan nan huwiyya na unsika, ma'anahu haisu yukrahu fi bisa unsi, ta gurin da ya karahu fi bisa unsi bika, yake ƙi cikin bisa unsi bika, haisu anta huwa wa huwa anta, ta gurin da anta huwa kai ne shi, wa huwa anta, shine huwiyya din. Ba a raba Allah da annabi Muhammadu, ba a raba shi. Eh, ba a raba Allah da annabi Muhammadu, ba zai yiwu ba ne kawai. Kuma in ka ce ƙarya ne, huwiya na unsu shine kawai ƙaramin misali, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce dole. Kuma in ka shiga masallaci sai a ce baka shirka ba, amma in ka shiga masallaci ka kira sunan wani, suna abin shirka. Amma ka shiga wannan masajida falata da umma Allahiya ahada, amma in ka shiga masallaci ka kira wani ka shirka, amma ka kira manzo Allah ba kai shirka ba. Huwiya ne. Sannan abinda da zaka sake ganewa, bunil Islami ala hamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa shahada anna muhammadar rasulullah. Kaga bunil Islami ala hamsin daga bakin manzo Allah abin da ya ci kenan. Shahadati Allah ilaha illallah, shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ɗaya kenan. Sai ka ce wa shahadu anna muhammadar rasulullah. In za ka raba Allah da annabi to biyu kenan. Wa shahadu anna muhammadar rasulullah, sai a ce iqamin salati, ita'iz zakati, sawmu ramadana, hajjal baiti, zai baka shida ne, dolenka shida zai baka. Amma sai a ce shahadati Allah ilaha illallah, sai a ce wa anna muhammadar rasulullah. Bayan Allah ya annabi Muhammadu sunan shi mutum. To amma shahadati Allah ilaha illallah kaga ɗaya ne, wannan Muhammadu rasulullah sai ce maka biyu din, sai ce maka ɗaya ne. Haka kuma Allah ya gaya maka. Hadaratul huwiyya ne, huwiyya ne. In kuma ka ce a karaba, a raba a ga ta inda abin zai kasance, ba zai rabu ba. To saboda haka kullum duk gurin da Allah yake annabi Muhammad shi, duk gurin da Allah, in dai Allah ne yake gurin, in Allah yana nan a gurin, shi yasa suka yi ƙoƙari suka makala shi a sama, saboda shi ne zai fi sauƙi. Eh, kaga ai tunanin saboda gigi cewa wai dan me in mutum yana addu'a in ya san ba a sama yake ba, me yasa yake yin haka? Kofar hijaba ne.
Ƙibla ce ta ijaba. Ƙibla ta ce ijaba. To in haka ne, to in mutum ya zo yana sallah, ai Allah yana gabansa ne. Wa fi qubalatika Allah, haka hadisin ya zo. In ka zo kana sallah, gabanka Allah ne. To shi kuma me yasa kake kallon nan? Ya sauko kenan? Kaji wani irin rikici. Kuma in kai sujada ya ce wasjudu wa qatari, kai sai da ka matso kusa da ni. To ina?
Kana ƙasa.
To a dungure da a sama ya kamata ka neme shi.
Ya dawo ƙasa.
Gashi to shine a nan sai ka duba abin da ake ƙurbul musafati, ƙurbul ansabi, ƙurbul nasbi, akwai bambanci, ba iri ɗaya ba ne. Kuma kowanne sai ka san larabcin ka gane yaya abin yake. In baka sani ba, sunan wani anguwa ka buga. Eh, Allah ya kiyaye. Sallah alaihi fi hazal bisali, kai salati wa manzo Allah a wannan shimfiɗan. Eh, ya rasulullah. Qawluhu wa ala alihi, da ya faɗa wa ala alihi, ma'anahu talabal musalli min Allah, Allah ya nema mai salati daga Allah. Dalabal musalli, mai salatin ya nema min Allah, a wajen Allah, an yi salli ala ali rasulihi, yayi salati wa ali rasulihi. Ko wa talabal musalli aidan, mai salatin ya nema as-salatu min Allah ala sahabati rasuli, Allah ka yi salati wa sahaban annabi wa nabihi da annabin. Wasallim alaihi, kai sallama a gare su, yani ala alin, ga alaye, wasu sahaba da sahabai, wasallam kai wasalamu huna, shi sallaman a nan huwal amanu min Allah, ba da su ne cikin aminci wajen Allah. Yani kama warada minka aman, kamar yadda Allah ka turo wa manzan Allah amana, aminci, to ka turo wa ali baiti rasulillahi, ka turo ali sahabban manzan Allah, eh, ala habibika sallallahu fa warada al-amana minka, Allah ka turo wannan amincin daga gare ka ala ali wa sahabati, da alaye da sahaban manzan Allah. Jama'a ku lura da wani abu. Kun ga Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ku gane Allah ka salati wa manzo Allah wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ina aka ce alihi, alaye manzo Allah, in aka ce sabu, sabon manzo Allah, to sabon manzo Allah an san adadin su ba za su karu ba, su 124,000 ne, ba karuwa a kansu. Amma alufa biliyan nawa ne? Gashi alun nan ya zo gida-gida, an ce su ne ƙuraishawa, an ce su ne Banu Hashim, an ce su ne Galibu, su ne wane, su ne Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Jafaru, Ali Abbas, su ne alayen maza. Wannan duk salati ɗaya fada kai, duk wa'innan sharifai ɗin gaba ɗaya suna ciki. Daga lokacin da kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ali Muhammadu wa alihi wa sahbihi wa sallam, iya nan kawai ka samu garabasa, ka yi addu'a wani abin kuma Allah zai ce walaka mislahu, kai ma ka shiga cikin rahma Allah. Yaya abin yake? Ganin damanka ne ka shiga wuta. Eh, ganin damanka ne ka shiga wuta. In dai aka jona ka a wannan, ka tafi akan abin da ake nufi, wallahi tallahi mutum ba dan wuta ba ne. Allah ce mai kyau. Qawlu adada ihadati ilmika, adadin ihada na ilminka, ma'ana salla wa sallim alaihi, kai salati da aminci a gare shi, adada ma ahada bihi ilmul qadimi, gwargwadon abin da yi kewaye ilimi kadimi, wa ma ahada bihi ilmul ilahi, da abin da ilmul ilahi ya kewaye, la gayata lahu, ba shi da iyaka. Kazalika salatu alaihi, haka nan salati gare shi, wa ala alihi da alayensa, wasu asabi da sabansa, la gayata lahu, laha, ita ma ba ta da iyaka, walantiha abadal abidi, babu iyaka har abadan abidin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da amince Allah salati ga annabi Muhammadu, wa ala alihi, alayensa su shiga, wa sahabi, saban su shiga, wa sallama da tsira tasliman da ƙarin aminci. Intaha, wannan ya cika ma amlahu alaina, abin da Shehu Tijjani ya rubuta, wa sayyidina shugaban mu radiyallahu anhu, fi sharhi hazihi salat, daga sharhin wannan salati, min hibzihi, haka ya zo da shi haddansa, wa lafazi da lafazinsa, a wakhir Shawwal, ƙarshen watan Shawwal, sanatin 113, shekara 1213. Eh, Shehu Tijjani shekara 63 kenan, saura shekara 17 ya rasu. A shekarar da aka haifi Ibn al-Ara wannan Saidi Umar Futi. Alaidi afkar al-abidi, daga hannun mafi ƙasƙancin bayi, ila maulahu, ga majibancin lamarinsa, algani alhamidi, mawadaci abin godiya, shine wa Ali al-Harazmi, shine Ali al-Harazmi bin al-Arabi Burda, ladafa Allah bihi, Allah ya tausasa masa, amin, da mu da shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen saura abin da za mu sake isar da wani ba'adin abu kaɗan daga cikin ibarat da Shehu Tijjani ya yi. Kuma in ya yi muka yi karatu biyu da shi ya aka gama, don Allah da za mu sa wannan littafin Rimahu mu karanta tagwayen, ga Jawahirul Ma'ani ga Rimahu, shikenan masu magana da za su yi sai su sake mu ji. Mun faɗi Jawahirul Ma'ani gwargwadon abin da ya zo. In hadi ya zo ana ganin cewa akwai wani gyara a cikin Jawahirul Ma'ani, za mu sake karanta, za mu sake, albarka annabi, ma dama Allah ya ara mana rai. In kuma ba mu ne za mu yi ba, to akwai wanda za su yi, akwai wanda za su yi, insha Allah. Allah ya sa ya zamo wannan khitama ya zamo miskun bijahi Rasulullahi, kuma wanda Allah ya ganar da su ya zamo Allah ya buɗa musu. Ko ba komai aka hana ka zagin Shehu Tijjani, an kuɓutar da kai. Ko ba komai a hana ka yadda kake sharri wa Jawahirul Ma'ani, ka ji abin kuma ba haka ba ne. Iya wannan ka kame bakinka ya ishe ka. In baka ce Allah ya saka da alheri ba, to ka yi shiru, shikenan. Amma baka sani ba, kuma baka san baka sani ba, ka ɗauko ka ce wa za ka yi karatun Jawahirul Ma'ani ala dawul kitabi wa sunnati, me ka sani? Me ka sani? An yi musharraƙan, ana gabar kayan yamma. Eh? Wannan kullun na faɗa, wai zazanin tafilauhi hadi annahu fawqa sara. Mutumin da ya fada cikin rijiya ne sai yana cewa wallahi tallahi in ba ku kauce ba na diro To juyo rijiyar za a yi kadiro? Jahilci yana da daɗi, saboda mutum yana iskancin sai yadda yake so, wallahi kansa tsaye ba wanda yake ganin girma saboda bai sani ba, amma bai san bai sani ba. To amma ya ɗauki kujera kuma na malanta. Fasadun kabirun alimun matahatikun wa akbar minhum jahilun mutanassirqun huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihi ma fid dini yatamassaku. Fasadun kabirun, malam fasadun kabirun alimun matatakun, a samu malami mai saɓon Allah barna ne mai girma, amma wa akbaru minhu wanda ya fi shi bala'i jahilun mutanassikum, a samu jahili mai ibada, mai ibada amma jahili. Kaga malami in shi malami baya bacewa ya tafi wuta shi kadai, baya yiwa. Amma mai kuɗi zai iya shiga wuta shi kadai, mai mulki zai iya shiga wuta shi kadai, mai sarauta zai iya shiga wuta shi kadai, amma malami ya shiga wuta shi kadai a sai ya ja runduna wallahi. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye bayi da ya Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil fatiha. Aliyu, ashe ana ganin ka in ta bashi.